Yau 'yan uwa, za mu duba wasu sharuɗɗa guda 10 da Iran ta sharɗanta, ko kuma mu ce matakan sulhu guda 10 da Iran ta kaddamar domin a dakatar da yaƙin baki ɗaya. Wanda 'yan uwa, idan kuka saurari wannan da kyau, za ku fahimci cewa wannan ba wai tsagaita wuta aka yi ba. Trump ya gudu ne, ba ma ya yi saranda ba ne. Wannan mutum a 'yan kwanaki 2 da suka gabata shine ya yi alfaharin zai goge wata ƙasa gaba ɗaya a doron duniya. Amma ya canza maganarsa a cikin ƙanƙanin lokaci, wanda wannan ke tabbatar da cewa tabbas akwai wani abu da ke faruwa a ƙasa. Wanda ko a tarihin Donald Trump kansa, wannan shine lokacin da aka taɓa rubuta tsoro da gudu mafi girma da ya taɓa yi a rayuwarsa. Wanda 'yan uwa, idan ba ku manta ba, a makonni 3 da suka gabata, Trump ne ya ce lallai lallai sai ƙasar Iran ta miƙa wuya ba tare da wani sharaɗi ba. Amma daga baya da ya ga haka ba zai yiwu ba, sai ya ce zai shafe mutanen ƙasar baki ɗaya daga doron duniya. Yanzu kuma ya janye maganar shi baki ɗaya, har ma da cewa zai iya yin aiki tare da su. Kuma har suka sa masa sharuɗa guda 10 ya yarda da su gaba ɗaya. A yau zan nuna muku sannan na muku bayanin wani babban abu da ya faru wanda babu wanda ya yi zaton zai faru. Sannan za mu warware muku wannan abin a hankali daki-daki domin kowa ya gane abin da ke faruwa a duniya. Trump ya ce, "Na karɓi wata takarda mai ɗauke da bukatu ko sharuɗa guda 10 da ƙasar Iran, kuma suna da kyau matuƙa da gaske. Za mu iya tattaunawa a kansu domin mu fahimci juna." Kai har ma ya ƙara da kiran abin da suna tsagaita wuta ko kuma dakatar da faɗa. Amma sai dai tambaya a nan shine, shin wannan da gaske ne ko akwai wani babban sirri a ɓoye a cikin wannan magana ta Trump? Ku ci gaba da sauraro domin ku fahimci komai daki-daki. Da farko dai ya zama dole mu fahimci abin da ya faru a asali tukunna. Abu na farko da nake so ku sani shine abubuwan da Trump yake gani a yanzu a matsayin abubuwan da za a iya yi ko kuma abubuwan da ya yarda da su. Waɗannan abubuwa za su sa magoya bayansa, wato mutanen MAGA, su ji kunya ko kuma su ciji yatsa. Domin a yanzu Trump yana nuna cewa ya yarda da komai. A cikin sharuɗan ya yarda da alkawarin cewa nan gaba ba zai taɓa kawo wa Iran hari ba muddin aka tsagaita wuta. Wanda hakan na nufin shi da kanshi a matsayin shugaban ƙasa na yau ko kuma nan gaba wani shugaban Amurka ko ma a madadin ƙasar Isra'ila. Trump ya amsa da cewa ya yarda da wannan abu ne mai yiwuwa, wanda wannan ba ƙaramin canjin magana ba ne. Sannan idan muka lura da dukkan bukatu guda 10 da Trump ya yarda da su baki ɗaya, wannan yana nufin cewa shugaban ya amince da dukkan sharuɗan da ƙasar Iran ta gindaya masa. Na farko shine sojojin Iran za su ci gaba da riƙe hanyar ruwa ta Strait of Hormuz. Trump ya ce ya yarda, har ma ya kira wannan abu mai yiwuwa. Sannan na biyu, Iran ta ce za ta ci gaba da tace sinadarin uranium ɗinta wanda ake amfani da shi a kan lantarki kuma ake ƙera bama-bamai da shi. A wannan ma Trump ya ce zai yiwu ba matsala. Na huɗu da na biyar, ya yarda da a soke duk wani hukunci da Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UN, da kuma Hukumar Kula da Makamashin Nukiliya ta Duniya, wato IAEA, suka yanke a kan ƙasar Iran. 'Yan uwa, duka ya ce wannan abu ne mai yiwuwa. Sannan wani babban abin mamaki shine Trump ya yarda a biya ƙasar Iran kuɗaɗen da ta yi asara a wannan yaƙi. Wanda wannan ya nuna a fili cewa shi da kanshi ya yarda ya faɗa a wannan faɗan. Kuma wani abin mamaki again, ya ce babu matsala idan Iran tana so Amurka ta kwashe sojojinta a wannan yankin. Ya ku jama'a, wannan fa ba wai daina faɗa ko tsagaita wuta ba ne. Wannan shine abin da ake kira miƙa wuya gaba ɗaya saboda tsoro. Bari in faɗa muku wani furuci da Trump ya yi a baya domin ku gane bambancin. A ranar 2 ga watan Maris, shugaban Amurka Donald Trump ya ce ƙasar Iran ba za ta taɓa samun makamin nukiliya ba. Ya maimaita wannan maganar so ba adadi daga hawansa mulki. Har ma wasu kafafen yaɗa labarai ke cewa ya maimaita sama da sau 74. Haka kuma a ranar 18 ga watan Yuni na shekarar 2025 ya ƙara da cewa, "Abu ɗaya nake so, ba za su taɓa samun makamin nukiliya ba. Wannan shine kawai abin da nake so." Yanzu ya tabbata cewa ya yarda da takardar Iran.
wadda ta ba su damar yin amfani da sinadari na nukiliya yadda suke so. Har ma ya kira abin da cewa yana da kyau kuma abu ne mai yiwuwa. Wanda wannan hali ne na mutumin da yake da rauni ko kuma wanda aka masa barazana har ya saduda. Wanda idan ba ku manta ba, ko a shekarar 2018 Trump ne wanda ya fice daga yarjejeniya da Iran, sannan ya ƙaƙaba musu takunkumi akan wanda suke ciki a baya, ya hana kowace ƙasa sayan man fetur nasu. Amma yanzu yana cewa cire takunkumin zai yiwu. Ya ku jama'a, shin wannan mutumin anya ba mafarki yake ba? Sannan a gefe guda Trump yana cewa yana magana da jagororin Iran, wato Mujtaba ko kuma mutanen kusa da shi. Ya kuma ce yana magana da wasu mutane daban waɗanda suke da sauƙin kai kuma ba su da wata alaƙa da tsauraran ra'ayin shugabannin ƙoli. Amma abin da mutane da yawa ba su sani ba shine mutumin da ya rubuta saƙo a intanet cewa sun yarda da tsagaita wutar sunan shi Abbas Araghchi, wanda wannan mutumi yana aiki ne a ƙarƙashin shugaban ƙasar Iran, wato Pezeshkian. Shi kuma shugaba Pezeshkian yana aiki ne a ƙarƙashin babban jagora Ayatollah Mujtaba Khamenei. A taƙaice dai, a cewar Trump, yana tattaunawa da Ayatollah Mujtaba Khamenei ne, wato ainihin gwamnatin Iran ɗin tun da farko. Wannan ya nuna yadda a da yake so ya cimma burinsa ta hanyar yi wa mutanen duniya ƙarya. Sannan wani abu guda ɗaya da yake nuna yadda Trump ya zama mai rauni sosai shine yadda ya ɗauki hanyar ruwa ta zirin Hormuz, wanda ta fi kowace muhimmanci, ya ba wa Iraniyawa ita a matsayin kyauta. Me yasa muka kira ta da kyauta? Domin a cikin wannan sabuwar yarjejeniyar ya tabbata Iraniyawa ne suke da cikakken ikon faɗa a ji kafin ma maganar hanyar ruwan. Domin idan muka duba abin da ya faru a jiya 8 ga watan Afrilun 2026, bayan an sanar da tsagaita wutar, ministan harkokin wajen Iran, wato Abbas Araghchi, ya ce za a ba da damar wucewa ta hanyar ruwan lafiya na tsawon makonni 2 kacal. Amma fa sai an nemi izini daga sojojin Iran. A taƙaice dai suna cewa idan mun ga dama za a bar ku ku wuce, idan kuma ba mu ga dama ba, ba wanda zai wuce. Sai dai me Trump ya ce? Cewa ya kawai babu matsala, na yarda da haka. Wanda a nan 'yan uwa idan ka duba, ya ma kamata gidajen talabijin na Amurka su ji kunyar kansu yadda suke ta goyon bayan wannan mutumin. Gaskiyar magana ita ce Trump ya riga ya gama miƙa wuya baki ɗaya. Wanda wannan miƙa wuya da wannan tsoho ɗan shekara 80 mai nuna alamun gajiya da kuma raunin ƙwaƙwalwa ya yi, wato Donald Trump, abu ne da zai taɓa rayuwar mutane da yawan gaske. Wanda dalilai guda huɗu zai tabbatar mana da hakan. Na farko, ya sa ƙasar Pakistan ta rubuta takarda ta wucin gadi don ta kare masa mutuncinsa kada a yi masa dariya a idon duniya. Sannan dalili na biyu, lokacin da Iraniyawa suka ce masa ba su yarda sirikinsa Jared Kushner da shi da Witkoff su zo wurin tattaunawar ba, sai dai a turo mataimakinsa kawai, wato JD Vance. Trump ya yarda ya kori sirikin nashi daga wurin tattaunawar, zai kuma tura mataimakin shi, wato JD Vance. Dalili na uku kuma shine Iran ta gaya wa Trump cewa za su ci gaba da kai wa Isra'ila hari ta ƙasar Lebanon. Trump ya ce babu matsala akan wannan, wannan wani sabon faɗa ne na daban. Wanda wannan magana da ta fito daga bakinsa take nuna kamar akwai alamun rashin hankali. Domin ƙungiyar Hezbollah suna yin abin da Iran ta ce musu su yi ne. Wanda wannan shi ake kira da idan duka ya wuce kaina to ya faɗa kan kowa. A ƙarshe 'yan uwa, idan kuka duba duka waɗannan abubuwan da suka faru, za ku fahimci cewa Trump ya tsorata, ya kuma firgita, sannan ya miƙa wuya. Kuma wannan shine tsoro mafi girma da guduwa a fili da ya faru a wannan ƙarnin namu. Darasin da za mu ɗauka kuma shine ranar da Trump ya yi ikirari da babban murya cewa zai goge wata al'umma daga doron duniya, a wannan ranar ce ya ɓata sunan Amurka da ƙarfinta a idon duniya. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.